Kamar yadda mai gidana ya koma Dikko Radda Zango, ni ma daga yau na koma Zulaihat Dikko Radda Zango, in ji uwar gidan ɗan takarar gwamnan jihar Katsina na jam'iyyar APC, Hajiya Zulaihat Dikko Radda. Hajiya Zulaihat Dikko Radda ta bayyana haka ne a ranar Talata 24 ga watan 1 na shekarar 2023, lokacin da ta ziyarci ƙananan hukumomin Ɓaure da Zango domin bayar da tallafin magunguna kyauta ga masu juna biyu da sauran nau'in cututtuka. Ta ci gaba da cewa:
Ni kaina Zango garina ne. Tun lokacin da mai gidana ya koma Dr. Dikko Umar Radda Zango, ni ma na koma Zulaiha Dikko Radda Zango. Saboda Hajiya Jamila ma tuntuni na gaya mata sai ta na dan mani indigene na garin Zango. So na zo garinmu domin in taimaki 'yan uwana na cikin garin Zango ta fannin lafiya. Mun turo malaman asibiti tun ƙarfe 10 na safe domin su zo su tantance marasa lafiya, a duba su, maza da mata, yara da ƙanana, domin a taimaka musu. Duk wanda ya zo asibitin nan yau za a gan shi kyauta, za a ba shi magani kyauta da izinin Allah. Kuma wa'inda ba su samu zuwa ba, duk magungunan da suka rage ba za mu tafi da su ba, za a bar su a nan. Duk wanda ya zo daga baya, da izinin Allah zai amfana da su. Wannan somin taɓi muka fara a cikin garina. Taimako insha Allahu za mu yi fiye da wanda ya fi wannan idan har Allah ya ba mai gidana sa'a da nasara a cikin garin Katsina. Ina kira ga 'yan uwana mutanen Zango da ku zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa. Zango ba mu da tababa. Zango zumunci muka zo yi da taimako, ba neman ƙuri'a ku ba. Da izinin Allah mun san ƙuri'ar ku ta mu ce. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Magana ta gaba, ina kira ga mata wa'inda suka zo su sanar da wa'inda ba su zo ba, don Allah su yi ƙoƙari a je a karɓi katin zaɓe. Mun samu rahoto cewa katuttuka sun taru da yawa a INEC, mutane ba su je suka karɓa ba. Su ba ma mata kaɗai ba, maza har da maza. Duk wanda yake da alhaki a haka, ko kansuloli ko dai wani da yake da shi, in za su ba ku, to ku karɓi na wa'inda kuka sani, ku taimaka ku je ku kai musu. Saboda in baka da katin zaɓe ba za ka zaɓi wanda kake so ba. Rayuwarka da kake so ta ci gaba, to baka san yadda za ta kasance ba. Da Allah a yi ƙoƙari a je a tattara a karɓi katin zaɓe. Mata, kamar yadda women leader ƙungiya ta ta faɗi akan cewa a yi haƙuri da Allah kar a yi lalle sati 2 da zaɓe, saboda na'urar kada ƙuri'a yanzu ba ta ɗaukar 'yan yasu masu lalle.
Ita ma da take gabatar da nata jawabin a ƙaramar hukumar Ɓaure, Hajiya Binta Dubai ta bayyana cewa:
Mata, makasudin zuwa mu wannan wuri shine wannan baiwa Allah, sarkin tausayin mata waɗanda aka baiwa marayu da mata masu ciki da ƴan ƙananan yara. Ita yau Allah ya saukar da mu a nan garin Ɓaure, ƙaramar hukumar Ɓaure, kuma mun ga karamci ga ku 'yan Ɓaure. Ta zo ne ta raba muku abin alkhairi wanda ta saba yi, kuma za ku gani da idonku. Kuma don Allah, wanda duk wannan saƙon ya isa a hannunsa, ya yi ƙoƙari ya bayyana shi. In baka aka ka kai wani, don Allah don Allah ku riƙe amana juna a kai. Mata, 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 ban ji ku ba, ba guda. Alhamdulillah, dan an ce ranar huta takaici idan ana bikin falbela. Alhamdulillah, yan Ɓaure, ina godiya ƙwarai. Mata, kun nuna muku karamci. Kuma dan Allah dan Annabi, domin darajar wannan baiwar Allah da ta tattaki ta zo nan ƙaramar hukumar Ɓaure dan ku, ranar zaɓe idan aka zo ranar zaɓen mijinta Dr. Dikko Umar Radda.
Ita ma da take gabatar da jawabinta, uwar gidan kakakin majalisar dokoki ta jihar Katsina, Hajiya Jamila Tasi'u Musa Mai Gari, ta bayyana cewa:
Jama'a matan Zango, yau Hajiya Zulaiha ta zo wajen nan ba ta zo kamfen ba ne, ta zo ne saboda ta miƙa godiya a gare ku. Ta zo ne kawai saboda ta gaishe da ku. Ko ma da ake magana za a zo kamfen, muka ce in dai dan kamfen ne ba sai kin zo Zango ba. Ai Zango shaida ce, ke kanki kin shaida kamar yadda dokta ya shaida. Saboda haka ta zo ne dan dai a gaisa, ta zo ta gaida Baba Hakimi, ta zo ta gaishe da kowa. Ko ita ma da aka ce kar ta zo, ta ce ta zo Zango ne saboda aikin lafiya. Wani abu ne na karamci da take ganin shine abin da ya kamata ta zo ta ma al'umma garin Zango.
An kawo mutane, an kawo likitoci, ga sunan sun zo suna duba marasa lafiya, suna ba su magani kyauta. Kowane irin ciwo ka zo da shi, alhamdulillahi, akwai likitan da zai duba ka, akwai magunguna kala-kala wanda za a ba da, suna da antibiotics, antifungal, antimalaria, ko ma wani irin magani ne, alhamdulillahi. So wannan wani abin alfahari ne. Kamar yadda ake cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake iskewa, ake shaidawa, ko a bi Hausa ne dai. So kuma dai menene, alhamdulillah, tun yanzu kamar dai ai mun shaida wani abu ne na ƙoƙari, na abin alfahari da ake yi. Sannan gare ku matan zango, duk da dai ban ji kuna shewa ba, an ce ba ku da ƙarfi ko dai yunwa ce. To gaskiya bana wannan dai siyasa ta canza salo, siyasa ce ta mata. Saboda haka da Allah mu yi ƙoƙari kwanmu da kwarkwata a fito a zo a yi zaɓe, a zaɓi alkhairi. Saboda wannan siyasa ce ta mata. Idan an tashi, kun ga tun yanzu an riga an kafa ƙungiyoyi na mata. Wani abu daidai da ba sai an gaya muku ba, ko sai an faɗa? Kuna son sai mun yi dalla dalla? To alhamdulillahi.
Shi ma da yake gabatar da jawabin godiya, shugaban ƙaramar hukumar Zango, Honorable Babangida Yar Daji, ya bayyana cewa.
A jama'a, wannan tarihi da aka kafa ba a taɓa kafa irin shi ba. Matar ɗan takara wanda nema yake yi ta sadaukar da kanta, ta sadaukar da rayuwarta, take yawo tana ba marasa lafiya magani kyauta, ba taɓa yi ba. Kuma wannan abu da ta yi, a ni na sani ta samu horo ne daga mai girma mijinta, wanda duk wanda ya san shi ya san shi da ƙoƙari akan tsayawa kan gaskiya da kuma taimakon al'umma. A kamar yadda ɗazu na ji wani a faɗi yana cewa mun amshi bakuncinta, to ba bakuncinta muka amsa ba, ita ma yanan ce, duk da mutum ne mata ce, amma ya zango ce tunda muna nan mu. Domin a wanda bai sani bai sani, shi wannan bawan Allah da yake takara duka tare muke da shi sama da shekara 27, muna hulɗa ta arziki, kuma duk abin da aka yi a gidan shi muna zuwa, duk abin da aka yi a gidanmu yana zuwa. Amini ne ba bako ba. Saboda haka wannan abu da yake yi tsakanin da Allah, in an yi gwamna, gwamna ɗan zango aka yi, kamar yadda shi ma yake faɗi, yake cewa shi a daina cewa Dikko Raɗɗa, a rinka cewa Dikko Raɗɗa Zango.
Taron wanda ya gudana a ƙananan hukumomin ya samu halartar matan shugabannin ƙananan hukumomin, sarkiyar matan shugabannin ƙananan hukumomin Kusada, Batsari, Bindawa, Mashi, Daura da dai sauransu.